نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiyar Talata, 7 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 24 ga watan biyu shekara 2026. Wannan kuma insha Allah shine kaset na 125 cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa na tafsirin Alƙur'ani mai girma daga wannan makaranta ta mai albarka, Darul Hadisi Salafiya, number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Taken karatun shine Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji. Darul Hadis kuma makaranta ce da Malam Albani asasa domin da'awarsa. Muna fatan Allah ya da nufinsa ya gafarta masa, ya shige mana gaba, ya sa mu kare lafiya. Kafin nan ga tambayoyi, ga takardu guda biyu a gaba. Wannan cewa ta yi, Allah ji kan Malam Albani, Allah saka muku da alkhairi, amin. Don Allah malam, a ja hankalin iyaye mata da su saurari karatun Malam Albani Jilbab, saboda ɗinkunan sallah da muke fuskanta. Na gode. To, kun ji ku mata, ban san abin da ta gano ba. Ko akwai wani sabon style da ya fito ne na fitsara? Eh? Yawwa, to kaga sahilu, kaga dan gari ka ci gari. To kun ji abin da ce. Ku je ku saurara, ku yi downloading ko a YouTube ko a ina ne, karatun Malam Albani Jilbab sunan shi. Kasan ne ba guda ɗaya ba, ina jin. Kasussuka ne za ki saurara, ba su da yawa ne. Ku ji hukuncen-hukuncen sutura a musulunci. Lalle lallen wannan ta kawo shawara. Amma kafin nan ma muna za mu faɗa wata magana cewa shine sutura koko jimillar ya musulma ba kai duk musulmi ma, mace da namiji, jimillar shi idan har ya imani da Allah cikakken imani wanda yake fatan alkhairan da ake ba mu ne a bashi, to dole sai ya zama mai biyayya ne fa ga dukkan, wato duk al'amarinsa sai ya yi biyayya ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Ba zaɓi ba ne ka ce kai za ka yi kaza, ba za ka yi kaza ba, ko rana kaza ta rana za a ba Allah, rana kaza kuma ba dole sai an ba Allah ba. Ba ka da wannan zaɓi ɗin. Gaskiyar magana, sutura tana ga cin abin da mata ke wulakantawa. Kuma su mata ga jikon Allah, har sai da Allah ya sa masu sunan sutura. Ina fatan fahimta. Hunna libasun lakum, Allah sai ce mata sutura ce, sutura ce. Don haka lalle lalle mata ku tuna Allah ya sa dokoki a irin suturar da mace za ta sa. Kuma wannan dokokin da mace za ta sa suturar na suturar ta, amfanin kacokan yana tarewa ya koma gare ta ne da kuma iyayenta da waliyanta, in tana da miji kuma da mijinta. Wannan amfani na komawa kanta ne. Ki suturta jikinki, Allah ne ce ki qul lil mu'minati abuna wa qul lil abuna. Allah ke cewa da bi qul li banatika wa nisa wa banatika wa azwajika nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Ki sa kaya ki suturce. Hadisi ya zo, wata mata ta ce, manzo Allah, ka ce mu sa kaya su kasa, to idan mace ta dan daga hannu haka za a ga hango kafafuwanta. Annabi ya ce to ki ja shi ya kai zira'i guda ɗaya, ba wai ƙasa ya ringa ja guda ɗaya ba, daga nisfu saq Na ƙauri na tufafin namiji, to sai ki ƙara zira'i guda ɗaya. In ka auna ga zai shiga dai aƙalla za a samu kamar ɗani ɗaya ko ƙasa da haka, some meters wanda zai rufe jikin mace gaba ɗaya. Gaskiya rufe jiki ga ƴa mace wajibi ne. Ina fatan fahimci wannan abin. In za ta fita waje kenan fa, rufe jiki, in ta ci gayunta, ta sa kayan sallan ta, ta fita ta zo ta rufe kayan jikinta. Idan ta ƙunshi a hannu ma, malamai kace shi ma sai ta ƙunshi a dole shi ma, dan Allah ce wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, kasu bayyana da adon sai wanda ya bayyana dole. Malamai suka ce shine fuska da tafin hannu kawai. To shi ma aka sa haka shi sai ka rufe shi, sai ki rufe shi idan za ki fita waje kenan. Sannan a cikin gida ma akwai ɗinkunan da ake mata na fidda sassan jikinsu gaba ɗaya. To wannan kuma ko da iya da ƴan uwa maza bai halatta, da ƴan uwa bai halatta kani ba su ma. Wannan mijinki ne kaɗai ke dama ya ganki a wannan siffa ɗin, amma ta iya kin ga kin fidda siffa jikinki gaba ɗaya, wallahi baya halarta. Ina tana karatun Sahih Muslim, mun daɗe muna tattauna matsalar nan, mun ɗauko wasu maganganu Shekul Islam a cikin Majmu'ul Fatawa, ya yi maganganu sosai game da bambance suturar mace ta zaman gida da ta fita da dai wane abubuwa da ya kamata suna da yawa. Sannan mata, wani lokacin iyaye suna iyayen su wajen su tsare iyaye maza, amma ku ke ɗaura 'yan matan nan gindi, ku ke ɗaura masu gindi cewa ku bari shi kenan, in ya fita sai ki sa kayanki, ko kuma sa kayanki a leda, sa irin wanda yake so, in gidan soja sai ki canza. Duk mata kuna ba 'yan ku wannan shawara din. Ina fatan fahimta. Wannan kuma bai dace ba, kina rusa kanki ne, domin daga lokacin kino maganar mahaifin yara ba ta da kima, ba ta da muhimmanci, ko za a yi mata wayau, a yaudara, a yi ha'inci, to taki magana ma automatically ba ta da kima, ba ta da muhimmanci kenan. Taki ma ce min babu aula, domin namiji shi ake tsoro, shine qawwam. To kuma kin wulakantar da maganar shi, kin wulakantar da umarnin shi, kin nuna shi masifaffe ne ma, bai san abin da ya kamata ba. To wanda ki cire kayan yanzu, masifaffen baban naki ya kusa dawowa. Akwai masu faɗin haka. Wato ba wai yana so ya gyara ba ne, a wai masifaffe ne ya kusa dawowa, a cire kai ya gani masifa. Madadin ki nuna cewa a'a, wannan abin da ubanki yake kora ki yana ƙaunar ki ne, yana tsare mutuncin ki ne. Da dai sauran abubuwa da su biyo ba insha Allah. Na san gab da sallah da muka dan tattauna matsala, Malam Sha'ibu kuma kan yi lacca akan rugunsumin biki ne, ko sunan da aka sa lacca ruguntsumi ne ko? Eh, rugunsumin sallah yawa. Wannan kuma cewa ta, "Assalamu alaikum, I got an offer at Abuja." A'a, masha Allah. Ta ce kuma alhamdulillah. To mijina ya ce in zaɓa ko aiki ko aure, and I choose aiki. Ya ba ni 3 days in je in tunani, and I concluded aiki. Aiki nake so. I hope ban saba ma Allah ba, tunda shi ya bani option. Lalle wannan ta ji turanci. Eh, ba ji ba. To ai shine rabi turanci rabi Hausa ko? Kai, Allah rufa mana asiri. To yanzu wannan magana, saurara, cewa ta samu aiki a Abuja ko, sannan mijinta ya ba ta zaɓin ko dai ta je aiki su rabu, ko kuma ta zauna aure ta haƙura da offer na aiki da aka bata. Ita kuma duk ta lissafa ta ga cewa aikin nan fa muhimmanci, ya fi auren nan, musamman ita dai tunda tana ganin shi ba ta zaɓi, shi halartar mata kenan. Ina fatan fahimta. To wannan akwai alamun imani da Allah tare da ita. In za ku gane shine lokacin da take tambaya, wadda ta ce ta concluding aiki take so, amma ta kawo ƙarar magana ne wajen malam a duba mata bai saba wa Allah ba. Eh, ita aranta ta riga ta yanke shawara ko? To amma shawarar ta dace da abin da Allah ke so ko bai dace ba? Don haka ne shine bata dace da abin da Allah yake so ba. Ina fatan fahimta. Jama'a, Ita ya mace ba abin da ya fi mata muhimmanci irin aure a rayuwarta. Ba ta da wani abu wanda zai kai aure ballantana ma ya fi shi. Ba ta da shi. Ke Allah ya taimake ki ma kin samu. Akwai suna nan har yau wata wani bai taɓa tayawa ba ma. Abun mamaki. Ta fi ki kyau wata, ta fi ki asali, ta fi ki dangantaka. Wata ta kai shekara 30 so take a samu koya ne ma wani so yana ce ko ba irin take so ba dai ta ce cewa ita auren a ce ita ma ta yi aure ta hutar da bakin cikin iyayenta da ƴan uwanta. In dai Abuja ce, in baki san Abuja to za mu baki labarin Abuja, ki je ki gani. Ki je ki ga mecece Abuja din tukuna. Amma tun da kin zo kin ba da shawara, in za ki ji shawara ne, to ki riƙe auren ki yafi maki. Kuma ki ba mijinki haƙuri. Wannan magana da ya faɗa gatse ce maki, ba wai daɗin rai ne, zaɓi ne irin option ka kawo atamfa guda biyu da blue da green ba ce zaɓo da kike so, ba haka ba ne. Ba irin wannan ba wannan zaɓin ba ne. A'a, wato gatse ne aka yi miki, bari mu ga hankalinki. Za ka gaskiyar magana ba daidai ba da ki fifita zuwa aiki Abuja, ki je kuma ki kashe aurenki. Ki je za ki ga wulaƙanci na farko, wannan mijin da yake kawo mana da alamar wannan ba ta rasa ci ba ta sha ba, ba ta rasa buƙatun yau da kullum ba, da alama. To za ki je lokacin da za ki zama baiwa ta mazaje. Yanzu miji ɗaya ne ke baki umarni, in kin ga dama ki bi, in kin ga dama ki tawili, in ki ki abin nan. Za ki je mazaje da yawa za su ga baki umarni, mace ƴar uwarki za ta ringa baki umarni. Ana daka maki tsawa, a zuwa faɗi kina kaya kaya kaya, kina jikin kina rawa, za ki fita office. In kin latti kuma oga ce, "Idiot, you are not serious." Kuma dole ki ce, "Sorry sir." La hawla wala quwwata illa billah. Dole ce mene? Haƙurin da kika kasa yi a gida, za ki je ki kasi 100 a can wajen, ko baki burge ba. Za ki kai dare aiki da wani ƙaton banza. Kuma mutuncinki ya zama mene? Ya zama a banza, ya zama a kasuwa. Abokin aiki zai latsa ke zina da ke, ko da baki yadda ba zai latsa. Wancan abokin aikin ma zai latsa, oga zai latsa, wani ma zai maki dole, wani ko maki asiri ma, sai kin zama everybody property. Kowa sai ya zama abin nan, baki da wani kima, baki da wani mutunci. Za ki zo kuma sai kin gama tara kuɗin da ke tsammani, kin sai mota wanda kike so, kin gina gida a waje kaza, kin gama. A lokacin za ki zo mutane mazaje su ta maki alƙawarin aure na ƙarya. A lokacin za ki zo kuma nan da shekara 10 za ki zo kina neman auren kuma. In Allah bai kaddara ba kuma ki ta wahala ba ki samu auren ba. Sai ki koma kuma kina so ki daidaita da wancan mijin, shi kuma ba ta ke yake ba. Ki ta zuwa wajen malami kina cewa da Allah ya maki addu'a. Malamai su ta addu'a ba san me ke faruwa ba. Su har su gaji su ga cewa to ma wai addu'ar nan ya aka bata je ba ne, alhalin ke ce baki cancanta addu'a ta aiki akan ki ba. Ina fatan fahimta. Malamai sun tattauna game da aikin gwamnati na mata. Asali jama'a, aikin gwamnati na mata, abinda malamai suka ce shine ya kasu gida biyu. Idan akwai hajja muliha, akwai buƙatuwa ta dole dole, to in mace aka ce ya halasta ta je ta aiki a wuraren da kuma babu cakuɗeɗeniya maza da mata. Wannan shine fatawar Malam Nasiruddin Albani da fatawar su Bin Baz, Usaimin, Fauzan da Lajina, suka ce irin wannan hali da mace ta shiga, ga buƙata, iyayenta ba su da ƙarfi, ga marayu a tare da ita, ga kuma da ta je ta aiki cikin mutunci, Da yardan mijinta kuma. Suka ce irin wannan shari'an ya tabbata, wannan mata ya halatta ta aiki. Amma dukkan sun yi tafaki cewa inda yake cakuɗe ɗaya ne ya maza da mata, mix ne, ba ta ma'aikata ke ake cewa kita ko abin nan ne, in dai mix ne, ma suka ce bai halasta ba, domin za a je gyaran gida ne a rasa ido. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, wa buyutuhunna khairul lahunna law kanu ya'lamuna, mata su zauna a gida, wannan shi fa musu alkhairi. Haka ne, buyutuhunna khairul lahunna, gidan su shi musu alkhairi. Kuma ci wannan abu. Sannan ku duba matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da Allah ya faɗa musu. Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna, wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj. Annabi Allah ya ce ku zauna a gidajenku, kar ku ringa fita irin fitar jahiliyya farko. Ina fatan fahimci wannan abun. Sannan Annabi ya ba mazaje aiki cewa wai wacce ce, menene fiye mace ya mace zama alkhairi a rayuwarta gaba ɗaya? Sabai maza suka yi ta cinke cinke, ba su gano karatun ba. Sai na Ali ya koma gida, shi mata shi na Fatima, cewa babanki ya ba mu assignment duk ba mu ci ba. Ta ce me wannan assignment ɗin? Sai ya ce mata Annabi ya tambayi me mafi alkhairi ga ya mace, sai muka ce mashi ba mu mun bincika ba mu gane ba. Sai ai ta Fatima ta dariya, ta ce ka je ka ba da amsa, shine Allah tarar rijala wala yarawnaha, shine ka targa ido huɗu da mazaje, ka targa ido huɗu da ita, wannan shine mafi alkhairi ga ya mace. Aliyu kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga amsar da na Fatima ta bayar. Annabi ya dariya ce ai Fatima ƴan manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama. To wannan wasiyoyi na Qur'ani da hadisi kenan muke gaya muku. Amma wannan ganga da ake kaɗa huto ƙwace ƴancin kanku, ku je ku bincika wanda suka ƙwace ƴancin kan nasu da suke karewa. In ma an tsira da abin da kuke ganin tsira ne, me mutane suke ganin tsira yanzu? Abin duniya ce, tana da mota, tana da gida, tana da kuɗi account, tana da gwal, ko ba shi kenan ba? To kuma a jira lahira fa, wannan abin ƙarshen ta ya ga rusa lahirarta da yawa. Ina fatan fahimta. In ma an tsira da wani abu kenan, in ko ba tsira ba ma kuma ba, sai a gama aikin gaba ɗaya, dole kuma a dawo hannun wani namiji zai sake riƙewa. Da haka mu dai shawara muke ba baiwa Allah, ba abin shawara, aurenta ya fi mata wannan aiki da ta yi a Abuja ko a ina ne ma aurenta ya fi mata. Ina fatan fahimta. Kuma abin da muka fahimta shi addini kenan, wannan maganar cewa Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna, Allah ya ce kuma Annabi ce wa buyutuhunna khairul lahunna law kanu ya'lamuna. Wannan ya tunatar da ni da wata lacca da muka ce za mu muku mata, cewa yancin mata. Sunan lacca ɗin kenan ko? Yancin mata muka sa ko mene? Haka ne sunan lacca ɗin ko? Yawwa, wannan lacca lalle da buƙatar a yi ta, ba mu san a wannan lokaci kamata a yi ta ba. Mu bari bayan sallah sai a yi wannan lacca ɗin ko? A bari bayan sallah in an dawo karatu gaba ɗaya, sai a zo sai a mene? Sai a gabatar da 'yancin mata. Mu ga cewa wannan abin da Turawa suke ta kwaɗaitar da mu, da wanda kansu ya waye, aka masu brainwashing, aka wanke ƙwaƙwalwarsu, suna ganin wasu civilized, wai su sun waye, educated, wai su sun ilimi, feminism, wai da za mu ga cewa da su da Allah da manzon Allah, waye ba mata 'yanci? Wai menene ma 'yancin nan da ake cewa mata su je su kwato ne, su tashi su ƙwace? Za mu ga menene wannan abu. Sannan mu ga mai consequence na kowanne guda ɗaya, da wadda ta bi Allah da manzon Allah, da wadda ta bi wannan abin da ake faɗa. Duk da wasu malamai fa suna ruɗa mutane. Na taɓa ganin fata wani malami a Najeriya nan, kuma ana jin maganarsa. Wata mata baiwa Allah ce mai tambaya tsakaninta da Allah game da shugabancin mata, wai da gaske ne akwai hadisi ingantacce Annabi ya ce duk al'ummar da suka shugabantar da mata a kansu ba za su rabauta ba?
Sannan kuma me hukuncin mata su nemi muƙami da mulki a wannan mata musulmi a lokacin? Tana neman ya bata amsa ta gaskiya, sai mata kwana-kwana, madadin ya bata amsa ga abin da Annabi faɗa cewa hadisi ne tabbatacce. Annabi ya ce duk mutanen da suka shugabantar da mace a kansu ba za su taɓa samun rabo ba. Haka Annabi faɗa. To yanzu nan ko da kai musulmi ka biyo maka da ko ke musulma ki ji miki daɗi ba, to dole ki bi ne kawai. Ko kai namiji kana wani tunani, dole ka bi ne kawai. Duk wani ba za ka kawo wannan nassi ne kara akan wannan magana. Sannan kuma abin zai baka mamaki ma, hadisin Annabi ya faɗa ne akan kafirai. Kafiran Farisa lokacin da suka zama sun naɗa 'yar sarkinsu ta zama ita ce shugaban ƙasarsu. Labari kawo zo manzon Allah ya ce a lalle ko ba za su rabauta ba. Kafirai Allah fara ga wannan magana ba ma musulmi ba tukuna. Da haka a gwamnatocin musulunci ba inda aka taɓa naɗa wata mata duk iliminta ta zama wata shugaba ko ciyaman ko rep ko wane ne ko wane ne gaba ɗaya. Abinda suke danganta zuwa ga Ashafa, wata mata a cikin zamanin sai na Umar, malamai sun tabbatar bai inganta ba. Allah ya sa mu dace. To wannan nace insha Allah za ita wannan takarda take da tsawo. Don Allah kuma gashi da pencil ne, kuma gashi sai a hankali. Fama da waswasi kenan na shedan ne ko mai. To ki bari malama, Allah kan gobe sai ki zo sai a baki amsar karatun ki takardar ki. To muna nan ƙarshe ƙarshen suratul Hajj. Aje mun kwana akan aya ta 76 ko? To malam zai karanta mana tunda ma qadarullah qadarihi mu dan bita ko? Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. ما قدروا الله حق قدره، إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس، إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور.
To, jiya mun ji Allah na ta mana bayani, yana bayyana mana da tsabagen rashin hankali na kafirai, tsabagen rashin hankali na kafirai waɗanda suke bauta wasu wanda ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Har Allah ya buga misali, ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u lahu, ga misali ku saurara. Istima shine ba cewa fasma'u lahu ba, istami'u, kun natsu ku saurari misalin nan. Innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban, waɗanda kuke ba wanda kuke bauta ba Allah ba, ba za su iya halitta kuda ba. Wa in yaslubuhum dhubabu shadda, kuda zai ɗauke musu wani abu su gumakan. Allah ce walau yajtama'u la ko da gumakan sun tarba sai kera kuda ba. Sannan da kudan zai cire masu wani abu, turaren da aka shafa masu ko abincin da aka kawo masu, la yastaqizu, ba za su iya kwato a wajen shi ba. Da wafa tsali wal matalub. Wannan shine misalin masu bautar gumaka, shine su gumakan ba sa iya tsinana komai ba, tsina kansu komai ba, ba za su iya kare kansu ba. To don haka wanda aka yi bauta ya zama mai rauni, shi ma mai bautan babu aure ya zama kenan, ya zama mai rauni kenan. Babu hankali ka je ka bauta abinda la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka, shi ba zai maka komai ba. To amma ana samun yanzu masu bauta wanda ba Allah ba. To shine sai Allah ce ma qadarullah haka qadari. A gaskiya wa'annan da ke bauta gumaka ba Allah ba, ba su san girman Allah ba. Ma qadarullah haqqa qadari, ba san girman Allah ba. Ta yaya ba san girman Allah ba?
Ta yadda suka ɗauki wasu abubuwa suna bauta wanda ba Allah ba, ko kuma su bauta Allah wani lokacin, wani lokacin su bauta wa'annan abubuwan kuma, kamar da mushrikan Makka suke yi, kamar da da yawa cikin musulmi ana samu a yanzu wannan zamanin, wasu bauta wa Allah a wasu wuraren, wani lokaci kuma a bauta shehunnai. Ana samu cikin al'ummar manzon Allah, ana samu sun haka. To duk wanda ya bauta wani Allah tare da Allah, wannan bai san kimar Allah ba, ma qadarullah qadar, bai girmama Allah ba yadda ya kamata girmama Allah, bai san darajar Allah ba. Mu sani Allah yana cewa ana agana shuraka'a, ana agana shuraka'i an shirk. Allah ce duk wani abokan tarayya da ake tare, to in akwai mai wadata to na fi kowa wadata. Duk wanda ya bauta min, ya kwa wani jona ya haɗa da ni na bautawa, Allah ce zan bashi da shirka shi, ba ruwana da shi, ba ruwana da wannan aiki din. Allah ya fi ƙarfin a haɗa shi da wani. Ku lura da saboda rashin sanin girman Allah, saboda rashin sanin girman Allah mushrikai. Akwai dabbobi da suka haramtawa, suka ce wannan na Allah ne, wannan kuma na shuraka, na gumaka ne. Saboda rashin sanin girman Allah, idan dabbobin na Allah da suka ware suka ce wannan su ne na Allah, ga sanan su ne da wance kaza da wance kaza, mai kama kaza su ne na Allah, kaza da kaza kuma na gumaka. To idan aka je kiwo, wannan na Allah ɗin sai suka gangaro suka shigo cikin na gumaka, sai a ƙyale sai a ce to ai Allah babba ne. Kun fahimta? Idan kuma na gumakan suka gangara suka shiga wajen dabbobin Allah ɗin kuma, sai a ce a fito da su, a fito da su, a bai kamata na gumaka su zauna cikin abin nan ba. To waye fa wani kenan a wajen wayannan mutanen? Gumakan sun fi a wajen su. Kamar da wani zai iya rantse maka da Allah ya ƙarya, amma in ka ce rantse da shehun sai ƙarya, ba zai rantse ba. Ina fatan fahimta. A zariyar da muka ji wani malami babba fa yana magana, ya ce wallahi su dai wai ka zagi Allah, ka zagi annabi, ka zagi annabi, wannan kai ka jiwo Allah da Rabu za su ɗauki mataki, amma shehu in ya suka taɓa musu wanda shi ne alƙiblarsu, wallahi sai da ƙarfinsa ya ƙare. Wannan ba tatsuniya ba, a garin nan aka yi. Yanzu wani ya san kimar Allah maɗaukakin sarki kenan, ya san kimar Allah maɗaukakin, ma qadarullah haqqa qadari. Wayannan mutane ba sa girma Allah iyaka girman sa. Inna Allah laqawiyyun aziz, kuma Allah mai matuƙar ƙarfi ne, sannan mabuwayi ne, ba abin da ke gagara Allah Maɗaukakin sarki. Sannan Allah ya tsafi minal mala'ikati rusula, Allah shine ke zaɓen ƴan aike cikin mala'iku, ƴan aike, ƴan aiken kala kala. Akwai wanda Allah ke aikowa da wahayi, kamar wa kenan? Kamar mala'ika Jibrilu. Akwai wanda ake aikowa da mene? Ruwan sama. Akwai ɗan aike da ake aikawa mene? Ansar rayuka. Akwai ayyuka da Allah ya ce ba mala'iku assignment. To zaɓa ɗin Allah ke. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru ma kana lahumul khiyara. Allah shi ke halitta, ya zaɓi abin da ya so ya fifita ya bashi daraja. To Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shi ke zaɓi cikin mala'iku, ya zaɓi yan aike. Wa minan nasi, a mutane ma Allah shi ke zaɓe. Ɗan adam bai da hannu a cikin wannan abu. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah shi kowa sanin inda zai aje manzancinsa, ba zaɓi ba ne. Haka ko yadda ka ji maganar risala ɗin Allah ke aiko ko, to duk wani ba ka Allah ke zaɓe, ba kai ke sawa ba. Idan Allah ya zaɓe ka ka zama wani babban mutum ya zama. In Allah ya zaɓa ka za shi ne. Kuna zaune a gida, kina da kishiya, tana da 'ya'ya, kina da 'ya'ya. In Allah ya ga dama sai sa arziki a gidan 'ya'yan waccan ɗaki ba ɗakin ki ba. To rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah shi ke halitta abin da ya ga dama kuma shi ke zaɓa ya fifita. To idan Allah ya jarabce ki da wannan hali, ya zaki? Allah ya halicce ku a ƙarshen miji guda ɗaya, sai Allah ya sa hazaƙa, ya sa arziki a ɗakin da ba ɗakin ki ba. Ta wannan fa jarabawa ce. Eh, to ya zaki yanzu Allah ya miki wannan abu? Hmm? Haƙuri, sallama wa Allah. Haka ne ko ba haka ba? Dole ki haƙuri.
Don ku ji ma kana lahumul khiyara, Allah ce dan adam bai da zaɓi akan wannan abu. Duk wanda kaga Allah ya ba wannan abin, ya ba shi wani abu, shi Allah ya ga dama ya ba shi. Ba shawara ya ba Allah ba, ba rubuta leta ya ba, ba wani abu ba, Allah ne ya ga dama ya ba shi. Idan kika ce baki yarda ba, ɗayan biyu zai faru: ko kullum ki ta kwana cikin baƙin ciki da damuwa, kuna ji na, cikin bala'i, da kin ga ya fita ɗan wancan ɗakin ko ƴar wancan ɗakin, an yi sallama da ita, ana kiran jimmai, da ke gaban ki ya faɗi. Allah sa su ɓata, Allah sa su zo kaza, wannan mahalla ba yaron kirki ba ne ba. Za ki zauna cikin masifa. To mafi munin abun shine ke ce wallahi ba zai ba, ki sai da kwanuka, ki sai ki adashi, ki garzaya wajen boka ɗan iska, ki ce sam a ɓata arzikin ko a kulle arzikin 'ya'yan ɗakin can. Mata suna yin haka, suna yin haka. A je a ce a kulle arzikin ɗakin wance ɗan ɗakin can, ko kuma a tar mene, a tarwatsa 'ya'yan. Suna yin haka. To kin ga wannan, to har gara wacce mai fatan bala'i din ce ya sauka, wannan za ta ji da azabar hassada ne da hukuma hassada na kiyama. In ta shiga wata za ta iya fita, amma wadda ta gaza wajen boka cewa aiki sosai malam, ita kuma nan ta shiga wata ba fita. Za mu zo mu ji bayanin wai wace ce wutar nan da ake magana, ake miki gargaɗi a kanta. Da haka a kiyaya. Duk sanda Allah ya ki nuna, ki sani Allah ne yayi wannan abu. Kuma baki sani, watakila ma ko, watakila ma ko, watakila Allah ya ba shi da ya ga halinki. Me wake a naki ƴaƴan ke ma akwai wani ƙwara ɗaya diya ko ƴan can ɗin Hassan, amma Allah na so ya ga jarabawa ki ne, sai mene dan ya ga ya zaki yi a ƙarshe. In kin cin jarabawa din ba maki, sai Allah ya fidda ƙwara ɗaya cikin ƴaƴanki, duk sai ya fi ƴan can ɗin gaba ɗaya. Amma kin tsaya kin lalata, baki jarabawa, sai Allah ya ƙyale ki. Jarabawa ki, masifa ki ba ta canza abin da Allah ya tsara. A ba kwa ganin na Hajara, na Saratu, da Allah ya jarabta na Hajara, ai ha Saratu, Saratu mata Annabi Ibrahim, ita ta ɗauki na Hajara ta bawa, ta ba Annabi Ibrahim, har da sharhi fa cewa tunda Allah bai azurta mu da ɗa ba, gashi ni na girma, ga kaza ga kaza, gashi an bani baiwa kyakkyawa ga ta, sai kuma da sauranka ga ta, ko Allah ya ba mu haihuwa. Kun ji abin Saratu yi? Kamar ke ce yanzu ku dai ba ku haihu ba, sai ki ce to ka auro ko ta ƴar yarinya, ko Allah ya sa mu samu ɗan. Ga ƴan gwalagwale na, ka je ka siyar, na san baka da kuɗin sadaki. Eh, Allah sa mu dace. A to kun ji dai na Hajar, na Saratu ta yi ko bata yi ba? To a to shikenan, kuma abin da ta yi fata sai mene? Sai Allah ya kawo ɗa ta hanyar wane kuma? Eh, sai Hajara bai wannan ta haifa ɗa namiji kuma, ba ma ya mace ba. To shikenan fa, sai kuma sai wani abu fara shiga tsakani. Ita tunda Saratu abin da ta yi, sai tana haba haba da ɗa, ita kuma tana kallon ita ɗanta ne ita ma. In ka san akwai irin wannan abin kuma, ita ma ta kallon ɗanta ne kenan. Nan da nan kuma sai ita kuma Saratu sai ta ɗan ƙunsa ta shaƙa. To Saratu ta yi wa Allah wata bajinta. Akwai wata bajinta dan kai wa Allah, Allah kuma ‘yanta ka yake, bai bari a taɓa ka kuma bai bari ka shiga matsala. Ga hadisul wali na nan, hadisul wali, hadisul Imam Bukhari, wanda ke cewa man adali waliyan, mun kan da kwari da salihin ko za ta kai Allah zai maka ji da ganinka da komai, Allah zai maka kariya. Da ka ɗaga nu ka ce Allah, Allah ya maka. Da ka ce Allah kore mu, Allah kore maka. Saratu ta yi bajinta, ta yi ƙoƙari sosai. To da Allah ya ga Saratu ta shiga matsala, in aka zauna ga Hajar ga Saratu, Isma'il ya tasa yana yawo, Saratu za ta jin damuwa. Sai Allah ya ce to ai hijira da Saratu A tabannan Hajara, ita kuma ta koma can ƙasar Sham. Annabi Ibrahim ya raba su, Saratu na ƙasar Sham, sauran tana nan. Ina fata fahimci wannan abu. Hajara ma a ƙarshe aka ce to ɗauki ɗan su tafi can ina, su koma can Makka. Su Hajar kenan. Aka ɗauko su, aka zo da su a kamar da duk Qur'ani ya ba mu labari. Ba kowa Makka ɗin lokacin. Wannan wajen nan ka je sai ka ruɗe ma a Makka ɗin yanzu. Hasken fitilu duk sun kakkashe ko ina. To lokacin daji ne zalla kawai sai duwatsu. Allah ya mata shine a ƙarshe mene? Eh? Sai Allah ba ta haihuwa. Tana zaune, mala'iku suka zo. Ka san mata kan suka baki su gidan miji lokacin in suna jin tsoro sai dan tsaya su ga to me zai faru mai gida, sai dan kasa kunne, ko ba haka ba? Eh, to ka a zo bai san a zo a mamaye shi. Mala'ikun zo, ta dan kasa kunne tana gefe, tana jin a ce ai gashi, ai mun zo ne buludu, mutanen annabi da sun ƙetare iyaka, za mu je mu halakar da su kawai. Annabi Ibrahim yake cewa inna fiha lutan, ya za a halakar da gari gaba ɗaya, halin a cikin akwai mutumin kirki guda ɗaya, shine annabi Lut. In aka yi shi ma zai halaka. Suka mai kuta inna fiha nahnu a'lamu man fiha lanajjiyannahu ahlahu. Ina fatan fahimta. Da ita kuma sai aka ce fa basharnaha bi Ishaqa wa min wara Ishaqa Yaqub wa mar'atu qa'iman fa dhahikat. Matar shi tana gefe. Annabi Ibrahim sai mala'iku suka ce mashi cewa eh to matar kai ma Ibrahim zaka haihu, kuma ta hannun wace wannan matar taka mene ita Saratu ta tsufa kuma za ta haihu. Fasakkat wajhaha, sai ta irin abu na mata ni ɗan nan to ke shi wajen shekara 80 malamai suke cewa ta kwara kanta mari haka, ni ana magana haihuwa yanzu kuma. Wa dhahikat, tana zaune kawai sai al'ada ta zo mata ma, wai ta tabbatar da gaske ne kenan. Ina fatan fahimta. Shine sai Allah ya bata aya, aka ce mun baki, za a bata Ishaqa, bayan Ishaqa da Yaquba, bayan Yaquba da Yusufu da waye da waye, ga sanan zuri'a shi annabawa za su zo a ciki. To kun ga yadda ake da haka in Allah jarce ki kiga ɗakin mata kishi ki ya faske, to ki haƙuri, baki sani wata kila ki ma akwai ajiyar da Allah ya baki, kamar yadda Allah ya ajiye Saratu, sai da wannan ta zo aka samu yaro Ibrahim, ka san dole ya ɗauke shi kuwa duk da zai je tafi da shi, ko ba haka ba? To wannan daɗe ba a samu yaro ba. To amma duk da haka ta yi haƙuri, aka je sai Allah ya bata nata, kuma sai Allah ya sa dukkan kusan annaba kakkaf duk a zuri'ar ta suka fito. Ina fatan fahimta. To haka rayuwa, in Allah ya jarabta ka, ko shago ne ka kana da shi, sai wani ya zo kafa, Allah ya sa fi ka ciniki, don Allah ka lallashi zuciyarka, bayin kan shi ba ne, kai ma ka koma wajen Allah. Idan sana'a ta sake ka, ka canza wata ko ka canza waje. Kai ma mai yiwuwa arzikin Allah ya tura ka wani waje ne, kai dan shifting ka je wani waje ka gani. Ina fata an fahimci wannan abun. Ku duba karatun da muka yi wannan wancan mako kafin azumi. Akwai wata mata da turo mana bidiyo, ina jin kun ji shi a group ko mun sa shi a group. Wace ce ta tura mana? Ke ce kwajiya? A'a, wace ce tura? Ga ta da malam ta tura mana. Irin waɗannan tsaface-tsafacen da wata da kanta ta fito tana faɗa, irin makirci da shan da ƙulla kishiyarta. Ta hana mijin ya kusa da kishiyar, ta hana ‘ya'ya kaza, ta hana komai. Ta ce ga ta ana fira ita ba ce wallahi tallahi ita dai, to ita dai wallahi ta yi kaza, ta yi sharrin iri kaza, ta yi iri kaza, bokan kuma na naira tana ta kulla mata sharri. Da haka idan Allah ya zaɓi wani fifita shi a kanka, to ka yi haƙuri ka nemi naka a wajen Allah. Mai yiwa kuma wannan jarabawa taka ita ce zama sanin shiga aljanna ka in ka haƙuri ka mai da lamari ga Allah. Allah ka samu dace. Wa rabbuka Allahu yastafi min almala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shi ke zaɓen aike cikin mala'iku, sannan cikin mutane ma Allah shi ke zaɓe da kansa. Inna Allah sami'un basirun, lalle Allah mai ji ne kuma mai gani. Duk abin da muke faɗa Allah yana jin mu, duk abin da muke aikatawa Allah kuma na ganin mu. A ƙarshe kuma za mu koma zai mana hisabi.
Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Allah dai ya san abin da ke gaba gare su, wato su bayi kenan, aikin da suka aikata na gaba, wa ma khalfahum, sannan abin da ke baya gare su, Allah kuma ɗaukakin sarki ya san menene. Sai ce mene? Inna Allaha wa ila Allahi turja'ul umur. Al'amura gaba ɗaya ga Allah ake mai da su ranar alkiyama, ya zama shine mai hukunci akan mu gaba ɗaya. Allah samu dace. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Na'am. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, irka'u, ku yi ruku'u, wasjudu, ku yi sujuda, wa'budu rabbakum, ku bauta Allah Ubangijinku, waf'alul khaira, ku aikata ayyukan alkhairai, la'allakum tuflihuna. Lallai idan kun ji wannan shawara da Allah ya baku, to babu shakka za ku samu rabo ran kiyama. Alfalahu shine alfawzu bil janna, samu rabo da gidan aljanna ranar alkiyama. Idan kun bi wannan shawari, Allah zai baku aljanna. Shine ku yi imani da Allah, ku yi ruku'u, ku yi sujuda, ku bauta Allah shi kadai, sannan dukkan wasu ayyukan alkhairi da abin da Allah ya sauke maka aikata su. Jama'a, na fatan fahimci wannan abu. Wannan ayan kullu cewa in an tashi sallah ruku'u ake ko, sannan ai sujuda ko, ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu. Sannan wannan malamai suke cewa tana ishara ga kwaɗaita da mu ga yin sallah a cikin jam'i kenan. Ina fatan fahimta, a ringa haɗuwa a wajen sallar jam'i. Wa abudu rabbakum, duk wani abu da yake bauta ga Ubangiji ma bauta masa. Waf'alu khaira, dukkan wani abu da yake alkhairi, tunda aka da kama tauhidi, sunna, amr bil ma'rufi, annahi anil munkari, silatul rahimi, sadar da zumunci, umarni da mai kyau, sadaka, an fahimta, kyautata zamantakewa, kyautata makwabta, kula da marayu, duk wani alkhairi to mu ci gaba da aikatawa. In an yi haka za a samu rabo ranar kiyama insha Allah ta'ala. Wani munasaba nake cewa mun sha faɗa duk irin lokaci din, akwai marayu da suke nan tsakanin mu a mu musulmi, ƴaƴa ne na ƴan uwanmu da muke rayu da su, Allah ya shi rayukan iyayensu, suna cikin fama da rashi da wasu abubuwa. Musamman wannan karin dai na ga dabarar bana akwai ɗan tagomashi, ana taraban shinkafa da gero a wannan lokaci ɗin. Mai yawa da yawa gidajen samu sauƙin abinci, sannan ana dafa abinci ana kawo masallatai. Na gari ana ta wannan ƙoƙari, Allah sakawa wanda suke wannan abun da alkhairi. To saura suturori da yaran marayu za su da sallah. In kina da hali ke ma ki taimaka naki marayu. Ina fatan fa in zaki dinki, ki nemi koda guda ɗaya bin kina da hali ki dan jona su a cikin kayan ɗinkin ki. Kai ma namiji kana da hali ka ɗauka ka jona, wannan ba zai rage komai daga cikin arzikinka ba, sai dai kawai zai jawo maka alkhairi. Zaka faranta ran waɗansu wanda ba mai faranta musu rai, wanda zai masu ba shi a bayan ƙasa. Mai waƙo kuma ba ta da ƙarfi ita ma. Kai kuma in ka samu in yaron zaka je ban zaka yaran ka kala kala biyar biyar ne, sai ka rage kai masu kala uku uku, su kuma ran ka je ka sa su a cikin naka ɗin su ma. Ran da yanka suka fito da shaddoji suna murna ran sallah, su ma can su yi wanka su fito suna murna ɗin su ma. Kaga irin alkhairin da aka samu. Daga cikin mafi aikin alkhairi da Allah ke so shine ka sa farin ciki a zuciyar musulmi. Daga cikin mafi aikan da Allah malaka yake so, wanda ke kai mutum aljanna nan da nan, ka shigar da farin cikin zuciyar musulmi. Wa'annan marayu da muke da su, mu taimaka masu. Ina fatan fahimta. Yawwa, sannan akwai wasu mutanen marasa ƙarfi, su ma ba a cika kula da su ba, su ne zawarawa. Zawarawa ba a cika kula da su ba. Gara 'yan mata tana nan a wuyan babanta har yanzu, tana wuyan wanta har yanzu, ko ba haka ba? Eh, dole a mata kayan sallah, a mata hijabi. Amma wancan bazawara fa ba miji, ko ya mutu ko su rikici ya sake ta, laifin shi ne ko laifin ta ne, wallahu alamu. Amma sai ga cewa abubuwa rayuwa tana masa kunci tsakanin da Allah. Musulunci ya zo da kula da marayu. Daga cikin siffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce wanda Khadija ta kafa hujja da shi ne, manzon Allah yana kula da mene? Mata wanda ke sawarawa. Da haka da kyau su ma kina da kanwa ko ya wanda ke bazawara ce, su ma taimaka Dan sai ya atamfan nan ita ma a miƙa mata, ba ta 10,000 ko abin nan, a ce ga kenan ta sai takalmi ko ta sai hijabi. Ina fatan fahimci wannan abu. Su ma a kula da su, a taimaka musu. Masu jira cikin mazaje, kana da kanwa bazawara, kana da ya bazawara, ka sani ba fa miji gare ta ba. Kuma dan ta yi aure yanzu, har yanzu kuma tana buƙata wajen matsayin ku na ƴan uwanta da iyayenta, ku taimaka musu. Allah ka sa mu dace. Wannan waje in an zo a karatun shi a Qur'ani, to sunna ta zo ana sujuda a wajen idan mutum ya karatu. Idan ka kanta wannan aya, to ana buƙatar ka kalli gabas, ba ma shar'i ba ka kalli gabas ɗin kai sujuda. In kai sujuda ɗin, akwai addu'o'i da ka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka karanta, wanda lokaci za mu kala mu zo mu karanta sai ka je malamai su koya maka insha Allah ta'ala. Ana so kai sujuda. Sannan idan kana karatun a fili da wannan ji shi ma sai kai sujuda shi ma, to shi ma zai sujuda ko ba shi ya karanta ba. Allah ka samu dace. Na'am. Wajahidu.
وجاهدوا في الله حق جهاده، هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم، ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Na'am.
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير.
Na'am. Allah ya ce wa jahidu fillahi haqqa jihadi. Ku yi jihadi don Allah Maɗaukakin sarki iyakar jihadi. Kalmar jihadi a Larabci, a matsalar Larabci tana nufin struggling, faɗi tashi, yin ƙwazo, yi ƙoƙari. Ina fatan fahimta. To jahidu fillahi, ku yi faɗi tashi iyakan yin don Allah Maɗaukakin sarki. Wasu malaman sun fassara da jihadi wanda a lafazi na shari'a an ce jihadi, me ake nufi? Eh, a je yaƙi ko dan wajen ɗaukaka addini da kare addini ɗin. Wasu ka ce to wannan shi ne fassara wajen. To malamai a ƙa'ida, kamar da Ibn Taymiyyah ke faɗa cikin muqaddima na ta zo ko je zuwa cikin Qur'ani, yana ɗaukan ma'anoni ya zama ba sa cin karo da juna. Kun fahimta? To a ƙa'ida sai a bashi dukkan wannan ma'anonin gaba ɗaya. Yanzu wannan maganar cewa ku yi struggling, ku yi faɗi tashi wajen ɗaga addinin Allah iyakan yin da cewa a je jihadi wajen kare addini, akwai wata ma'anar ta karo da wata? Ba cin karo ko? Za ce to duk wajen yana ɗaukan wannan karatun cewa ku tashi ku yi struggling, ku yi faɗi tashi wajen ɗaga addinin Allah, wajen kare addinin Allah, ku je ku yi jihadi wajen yaɗa addinin Allah maɗaukakin sarki. Don haka ku tattali makamai kenan, ku tattali ilimin kimiyya, ku tattali khibarat, wato ilimin ƴan leƙen asiri a wannan zamanin, ku ƙware wajen kwamfuta da intanet, ƙware waje kaza waje kaza, duk ku tattara ku yi. Ina fatan fahimta. Dan in ba ku yi ba, su maƙiyan ku za su je su yi wannan abin kuma su hana ku addini. In ku yi kun ko an burin ku shine ku wuta Allah maɗaukakin sarki. Ya ku mutu wannan abin ko? Dan haka a farko ake nan cewa ake ku struggling, kai ƙoƙari, kowa akwai rawar da zai iya taka wajen mene? Wajen taimakon addinin Allah maɗaukakin sarki. Bil munasaba nake cewa mu Najeriya ka ƙasa ce Allah ba mu mai albarka. An ce ana zaune kowa na da 'yancin addini, kuma kana ikon kai shi ko ina kai addini. Da haka ya kun yawan musulmi muna da dama, ba sai an ɗauki makami an faɗa ba. Alhamdulillah, a Najeriya wajen ɗaya taimakon addini hanyoyi ne masu yawa, ba sai an ɗauki makami an yaƙi ba. To amma wannan damar da muka samu a Najeriya, har yau da yawa musulmi ba sa cin gajiyarta. Muna ji muna ga damar mu, ga damammaki nan wajen, amma mun ƙi mu taimaki addinin Allah. Yanzu bari buga muku ala sabil misal, na sha faɗa cewa wai ana kuka wai Kiristoci suna shiga ƙauyuka suna mai da musulmi Kiristoci, ta Malam Amin Daurawa.
Ya ce sun kyauta. Ko ba su kyauta ba? Ha, Kiristoci su je samu musulmi a ƙauye su mai da su Kiristoci, su riddantar da su, ai sun kyauta. Me yake nufi da haka? Ba yana nufin yana goyon bayan kafirci ba ne fa, amma yana nufin sun kyauta a kansu da addininsu, sun je sun yi ƙoƙarin da aka ci abin da ya kamata a cikin addininsu. Ku me yasa ba ku yi kun zauna su a musuluncin ba? Ko me yasa kun zauna su a musulunci ba? To wayannan damuwakin nakan ce wannan abin da ake su suke, mu musulmi da za a ba mu dama, yadda su kafirai suke ƙoƙari wajen addininsu, mu ma a ce mu ɗauki 10% na abin da kafirai ke, sai mun musunta da Najeriya gaba ɗaya. Wallahi. To amma abin takaici, baƙin ciki kamar ka mutu, shi da musulmi ba sai su taimaki addinin ba, sai yan kalilan waɗanda ke taimakon addinin kawai su ne malamai. Su ne malamai suke zama su ta karatu. Yanzu wannan karatun ba wanda ya bani ko sile ba ko sisi, ina fatan fahimta. Can ma ɗazu da asuba na ji wannan yi, shi ma na sama ba shi ko sisi ba. Can ma ba a yi ba. Kai za ka sai littafin karatunka, ka sai data, ka sai ko duk abin da kai za ka yi. Bai mana wani ma zai tayi kama ya kafa wani ƙauye yanzu, ya hau keke tintin tinan tinan ta faɗi ƙauye, je mene, ya je karatu ya dawo haka nan. Ina ma da a ce sauran ɓangarorin musulmi suna irin wannan abun wajen taimakon addini. Ina ma masu kuɗi za su yi wannan abun. Ina ma su masu mulki, 'yan siyasa za su yi wannan abun. Ina ma kowane ɓangare za su taimaki addininsu. Amma ba a yi. An bar addini ya zama talaka. Masu addinin sun zama talakawa. Babu abun ban sha'awa a wajensu sai 'yan ƙalilan daga cikin can sama-sama. Amma na ƙasa masu shiga lungu-lungu suna aikin suna cikin wahala. Wallahi wani abun kuskure ne. Cewa muka yi wannan abin da ake, masu kuɗi, in shaiɗan ya hana ku ku ɗauki dukiya ku taimaki Allah, to ku yi addinin wani abu mana. A zakka da take dole dole a kanku, zakka da take dole dole a kanku, ku ɗauka kuwa da ku taimaki addinin Allah mana. Ai a cikin mutane takwas ko kuma a kaso takwas da aka ce a ba da zakka, akwai wa fi sabilillah, akwai ɓangaren wajen taimakawa addinin Allah, wajen jihadi. To ku ɗauki wannan ɓangaren. In ka fidda naira miliyan 8 ne kuɗin zakkarka, ɗauki miliyan 1 ka ce gashi nan a je a taimaki addinin Allah mana. Sauran ka raba mutum bakwai da aka ce ai wannan abu. Masu kuɗi duk su yi haka mana. Ina Alhaji Aliko Dangote? Shekaru sun tafi fa, lokaci ya tafi. Ina fatan fahimta. Ina ma a ce zai ware wani zakkarsa ta bana, a ce ware 1/8 ya ce ga shi wa fi sabilillahi. Ina fatan fahimci wannan abun. Ina wane, ina wane, ya ce fi sabi, gashi fi sabilillah. Su wane su ba da. Akwai wasu mutane guda biyu, wani Malam Adam Ashaka, mun dai taɓa waya amma dai ban taɓa ganin shi ba, sai dai a bidiyo nake kallon sa, da Baban Chinedu. Wannan Baban Chinedu naku ne na wasan kwaikwayo, ina fatan fahimta. Eh, Malam Haruna ko? To ya aje wasan kwaikwayo ya koma cikin da'awa, tunda dama ba jahili ba ne, yayi bokon shi kuma ya dan samu katin shi na addini gwargwado. Ina fatan fahimta. Wato shi ilimi lokacin dama kugiya ce, ko ka tafi ka tafi zaka ji kaikayi a zuciyarka. Shi sa jahilci bala'i. Shi jahili yana yi ne kawai, bai ma san me yake ba. To don haka suna nan suna yawo lungu lungu lungu, suna zuwa su je gari, mutum 100 sun musulunta, mutum 200, mutum 10, mutum 5, mutum kaza. Kullum aikin kenan. Lungu lungu suna zuwa suna musuluntar da mutane. Su ma suna irin abin da Kiristocin suke yi, su ma suna dawo da Kiristoci ina musulunci, suna ta wannan aiki din. To akwai shara muka ba su a wani karatu da muka yi na Sahih Muslim, cewa ba musuluntarwa ba, tsayawa a karantar da wanda suka musulunta wani abu ne shi ba mai muhimmanci. To za a yi? To jiya ina kallon abu, raina ya kugun ɓaci tsakanin da Allah. Shi ma al'ada shi kai bayani cewa gashi Sun je sun musuntar da wani gida sama da mutum 100 ko 200 da wasu ƙauyuka, mutane waɗanda za su zauna su karantar da mutanen an samu. To amma kuɗin da za su ringa ba wanda zai karanta ɗin ya gagar a samu. Kun da a bayar. Kun san nawa ne ake buƙata a ba a aika malamin albashi? Naira 60,000. Duk malamin ya da duk wata a bashi 60,000, shi kuma zai zauna cikin siya haka ne ya karantar da mutanen. To dan Allah, 60,000 ai ko yaro zai kashe ta a wannan lokacin. 60,000. To duk ina masu kuɗin Najeriya nan musulmi, 60,000 ina fa nawa ne a shekara? 720,000 fa kenan. Haba jama'a, billahi zo wannan abin da ya ba a kayan sallah na matar shi kawai miliyan 1 zai kashi ga to ki haƙuri da wannan kayan sallah. Amma magana 60,000 a zauna a karta da mutane, wani ya je umara ta fi so 20, amma rawar jiki yake yanzu, za mu koma, za mu koma, ba a samu biza ba, mala a taya mu addu'a Allah sa a samu biza. Ina fata fahimta. Me yasa ba zai ɗauki wannan kuɗin ya wannan hidima ba? Wannan hidimar da ta addini ta fi wannan umara da zai je. Bari ku ji, umara ko idan ka je da ake hajji, kanka kaiwa, kanka kaiwa, ladan iya kashi kanka zai tsaya, iyaka abin da ka samu kenan. Amma zuwa a karantar da sababbin musulunta ko kuma 'yan ƙauye wanda ba su da ilimi, wannan aiki ne kake ya fi aikin umarar kalada, domin amfanin aikin ya wuce kanka, ya kai ga al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na taɓa jin Malam Jafar da daɗewa yi wannan wa'azin, ya ce da umara da kuke ta zuwa da kaza da kaza, ba ana cewa zuwa umara babu kyau ba ne ba. Wallahi gara ku zo ku nemi ɗaukan kuwa da wannan harkar da aka ba ta ɗauki. Ku kira su Malam Adam Ashaka, ku kira su Malam Adam Utu, su Malam Haruna Baban Chinedu. A nan Zari akwai 'yan kwamiti ga sanan da yawa, ko na Zari ake zuwa, mutane ke tattara kuɗin su da kansu tafi. Da haka ku ba da kuɗi, masu kuɗi ku sa jari a harkar da'awa. In ba za ku sa fi sabilillah ba, ku bar da haƙƙin Allah, ku sa a taimaki Allah. Cikin ku kuma mata kuna ji, idan kin san mijinki zai iya wani abu, wallahi ki je ki mai wa'azi, ki nuna mai alkhairan da ke cikin wannan lamari. A kira mu kira Baban Chinedu ko kuma Mallam Ashaka, to ga wani ya ɗauki nauyin mutum malamai guda biyu, malaman ma sun kaɗan. Dai za an je an baka gari ɗaya an ce da sun musulunta, ya za ka yi wajen kantar da su? Kana buƙatar kai aji aji, ajin mata daban, ajin yara daban, ajin dattawa daban, ajin ƙananan yara daban. Ya za ka yi da wannan abu? Ajujuwa ne za ka yi daban-daban. Da haka ku je ku ga mazajen ku ga aikin Allah da yana a ƙasa, ana neman zai ɗauki dama. In zai ɗauki nauyin malamai guda biyu ne, 60,000 60,000 so biyu zai wata 120,000 kenan. In mutum 10 za ka yi ɗauka, ku je ku tallata masu. Da haka wajahidu fillahi haka jihadi, ku yi struggling wajen ɗaga addinin Allah, iyaka struggle, iyaka abin da aka yi. Kar ka ɗauka ka ce to ga wannan ai fi sabilillah na Allah baya kaɗan ko. Allah sa mu dace. Malam Bashir ya ce mu dakata, lokaci yayi. Abin da muka daidai Allah ka ba mu lada, ko Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله. Masu tambayoyi su haƙuri sai goben Allah.